Kowa ya yi haƙuri da jiya, mu tunkari gobe. A yi ƙoƙari a haɗe kai wajen ganin saɓani da ke tsakanin mutanen Kano da yawa, wanda ya shiga cikin malamai, ya shiga cikin masarauta, ya shiga cikin kasuwa, ya shiga cikin 'yan boko, ko ina ya shiga. Mu samar da hanya da za mu samu maslaha da daidaito wanda za mu ciyar da al'umma gaba. Nauye-nauye da ke kanmu, mu zauna mu sauke shi. Abubuwa na rashin jin daɗi da suke faruwa a wannan gari namu saboda rashin haɗa kai, to ina ganin kwakwarar dama ce ta samu da ya kamata a ce mu zauna mu yi maganinta. In har gwamna ya tsaya zaɓe a ƙarƙashin NNPP, yau ya haƙura ya shiga APC, su kuma 'yan APC sun karɓe shi, to kaga an fara samun wata alama da za ta nuna cewa yes, an fara samu warwarewa a cikin al'amuran al'umma. Ban ga wani alamar butulci ba, magana ce fa ta ra'ayi ake yi, ka gane? Soja kuma malamin kansa, na gaya maka. Yanzu misali, shi Madugu da ya zo aka bashi platform ya tsaya takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyyar NNPP ta ƙasa gaba ɗaya. Mutane da jam'iyyar shekara 20, ya zo ya ce ya kore su, ya gyara jam'iyyar, ga gyare-gyare da ya yi mata. Shi sa za a yi butulci ya yi mata? Har ya kai suka je kotu wajen shari'a nawa, sai a ce butulci shi ya yi? Haka ba za a ce haka ba. Kowa ya yi haƙuri da jiya, mu tunkari gobe. A yi ƙoƙari a haɗe kai wajen ganin saɓani da ke tsakanin mutanen Kano da yawa, wanda ya shiga cikin malamai, ya shiga cikin masarauta, ya shiga cikin kasuwa, ya shiga cikin 'yan boko, ko ina ya shiga. Mu samar da hanya da za mu samu maslaha da daidaito wanda za mu ciyar da al'umma gaba. Nauye-nauye da ke kanmu, mu zauna mu sauke shi. Abubuwa na rashin jin daɗi da suke faruwa a wannan gari namu saboda rashin haɗa kai, to ina ganin kwakwarar dama ce ta samu da ya kamata a ce mu zauna mu yi maganinta. In har gwamna ya tsaya zaɓe a ƙarƙashin NNPP, yau ya haƙura ya shiga APC, su kuma 'yan APC sun karɓe shi, to kaga an fara samun wata alama da za ta nuna cewa yes, an fara samu warwarewa a cikin al'amuran al'umma.
To shi gwamnan bai kai ga ya bayyana cewa ga jam'iyyar da zai ɗauka ba. Za ka iya ba shi shawara ya shigo APC nan da aka yi ta amma wato da mutane da dama suka gamsu ma nan ya taho? Za ka ba shi shawara ya taho duk da cewa da ake in ya zo babu ticket automatic, babu takara kai tsaye?
Kwarai da gaske zan ba shi shawara ya shiga, domin ta fi alamar ci, ma'ana ita ce take da alama da za ta iya nuna cewa za a iya samun nasara. Tana da sanatoci zaɓaɓɓu, tana da wakilai na majalisar tarayya zaɓaɓɓu da wakilai na jiha zaɓaɓɓu, tana da full structure ɗinta. Idan ya zo, aikin da zai yi ɗan kaɗan ne, wanda cikin yardar Ubangiji aka haɗu aka haɗa ƙarfe za a samu nasara.
Idan ya shigo wannan jam'iyya taku ta APC kuma bai samu takara ba, wannan shawara da kuke basa ba za ta zama gurguwa ba?
To ai baka san ba wanda ya san gobe, ko ina zaka je nema zaka yi. Ya san zai kai gobe, ya kuma san cewa a inda yake din zai samu. Wajibi ne ka nema, samu kuma wannan na Allah ne. Wanda ba na zaton cewa wai zai shigo cikin jam'iyyar NNPP a APC ya zo ya rasa kujera.